نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: باب الجمعة. Babin da za mu tashi a kai babi ne da yake magana akan sallar Juma'a da kuma hukunce-hukuncenta. A yau cikin wannan darasi na 24 kuma yammaci na nawa ga wata ne Rabi'u Thani? 18 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shine yammaci na 28 ga watan 6 shekara ta 2002 miladiya. Za mu tashi babul Juma'a. A larabci akan ce al-jumu'a, jimun da mim duk kai musu damma. Akan ce al-juma'a, jimun kai mata damma, mimun kai masa sukuni. Akan ce al-juma'a, duk wanda ka faɗa cikin larabci yayi. Babul juma'a babi ne da yake magana kan hukunce hukuncen sallar juma'a. الحديث الثلاثون بعد المئة، حديث 130، عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رجالا تماروا في منبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أي عود هو، فقال سهل: من طرفاء الغابة، وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قام عليه فكبر، وكبر الناس وراءه وهو على المنبر، ثم ركع فنزل القهقرى حتى سجد في أصل المنبر، ثم عاد حتى فرغ من آخر صلاته، ثم أقبل على الناس فقال: يا أيها الناس، إنما صنعت هذا لتأتموا بي ولتعلموا صلاتي. وفي لفظ: فصلى وهو عليها، ثم كبر عليها، ثم رفع وهو عليها، ثم نزل القهقرى. Wannan babu zai mana magana akan hukunce-hukuncen Juma'a. Sanin ku ne cewa sallar rana ta Juma'a ita ce mafificiyar rana, domin da yawa daga cikin malamai ma sun yi nunin cewa hatta ranar Idi guda biyu ba su fita falala ba. Waɗansu malamai ma suna ganin ko da Arfa ma bata fita falala ba, amma waɗansu kuma suna tattaunawa ne kan cewa da Juma'a da Arfa wanne fi. Waɗansu ce Juma'a, waɗansu ce Arfa. Rana ce dai mai falala, kuma ita ce ranar da za a tashi kiyama a cikinta. Yana daga cikin falalarta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna cewa dukkan mummuni, mace ko namiji, da ya mutu ranar Juma'a, to ana ƙirga shi a matsayin yayi shahada. An gane ko? Kuma ita ce idi na mako mako wanda yake maimaituwa a kowane mako. Dama idi cikin musulunci guda uku ne: al-idani, al-fitr wan nahr, da kuma al-jumu'a. Wato idin karamar sallah, idin babbar sallah, na ukun su shine idi mai maimaituwa kowane mako, Juma'a kenan. Hadisi na 130 an karɓo daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi al-Ansari, Allah shi kare da a gare shi. Wannan sahabi shine ƙarshen wanda ya mutu cikin Madina cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya mutu shekara ta 91 bayan hijira, yana ɗan shekara 100 cif a duniya. Lalle ya more. Manzon Allah ya ce: khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairin mutane wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikin sa ya kyau. Ai da an ce sahabi, ka san akwai kyan aiki. An karbo daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah shi kare da gare shi, anna rijalan tamarau fi minbari Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu mazaje cikin sahabbai tamarau, sun yi jayayya da juna. Lafazin almira yana zuwa da ma'anar aljidal, jayayya. Yana zuwa da ma'anar mai da zance, ko da ba da sigar musu ba, ko ba da niyyar jayayya ba, in ce kaza ka ce kaza. Tamarau fi minbari Rasulillah, Sun tattauna da juna dangane da mimbarin manzon Allah wanda yake hawa ya hudubar Juma'a, min ayyi udin huwa, da wani itace aka yi shi. Waɗansu ce da itace kaza, waɗansu ce da itace kaza, suna ƙoƙarin tantance itacen da aka yi shi. An gane ko? Faqala Sahal, sai Sahal ya ce min tarfa'il ghaba, ai an yi wannan mimbari ne daga tarfa'il ghaba, goruba irin ta daji. At-tarfa wato al-asal kenan, al-aslu bisa, an gane ku? Da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya magana fa'aradu fa arsalna alaihim sayl al-arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Al-asl goruba kenan. Waɗansu kuma suka ce itace ne da ke kama da goruba. An gane ku? Tarfa'il ghaba goruba ta daji, don su a Larabawa akwai ta gida daban, akwai ta daji daban, suna gane ta a tsakaninsu tunda itace ne da ya yawaita a garin su. Da itacen dabino, da itacen goruba, da itacen giginya duk suna da kamanceceniya da juna ta fuskar tsawo da makamantansu, sai dai ƴaƴansu kawai sukan sha bambam. An fahimta ko? Ƴaƴan giginya sun fi dukkan sauran girma, sannan ƴaƴan goruba na bai da su, sannan dabino kuma ƙasa da su. Sahal ibn Sa'ad ya ce itacen da aka yi mimbarin manzon Allah da shi min tarfa'il ghaba ne. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qama alaihi. Na ga manzon Allah ya tsaya akan wannan mimbari. Fa kabbara, yi kabbara dan shiga sallah. Wa kabbara an-nasu wara'ahu. Mutane suka yi kabbara bayan sa. Wa huwa 'ala al-minbar, alhali yana kan mimbari. Thumma raka'a. Sannan sai ya ruku'i, fa nazala al-qahqara, sai ya sauko da baya da baya, al-qahqara wato tafiya da baya da baya ba tare da ka waiwaya ba, hatta sajada fi aslil minbar, har ya sujada a gindin mimbarin. Wato lokacin da yake tsaye tsayuwar sallah da ruku'in da yayi da dagowa daga ruku'i da yana kan mimbari, amma da zai sujada bai yi akan mimbari ba, sai yau da baya da baya ya sauka daga kan mimbari din. Mimbarin manzon Allah kuwa dama wato ainihin matatakala guda uku ce, ɗaya, biyu, uku. Wannan shine mimbari na sunna. Ga ka'ida duk mimbari ko na juma'a ko na idi ko na menene da za a yi a masallaci, idan ya wuce hawa uku to sai a dawo da shi hawa uku dan ya dace da sunna. Dan da ya zama biyar ko shida ko bakwai to ya zama na bid'a kenan. An fahimta ko? Manzo Allah sai ya sauko ya sujada a ƙarƙashin mimbari, thumma ada, bayan ya gama sujada zai shiga raka'a ta biyu, sai kuma ya koma ya hau kan mimbari hatta farga min akhir salati, har ya kammala ƙarshen sallarsa a haka. Thumma aqbala ala an-nas fa qala, sannan sai ya waiwayo ya kalli mutane ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ma sanatu hadha li ta'tammu bi, ku sani dai kadai na aikata hakan ne dan ku kwaikwaye ni, wa li ta'allamu salati, kuma domin ku san irin sallata, in kun tashi ku yi irin yadda nake yi. Wa fi lafzin, a wani lafazi na hadisin, fa salla wa huwa alaiha, sai ya salla yana kan wannan mimbari, thumma kabbara alaiha, yayi kabbara akan mimbari, thumma rafa wa huwa alaiha, ya dago daga ruku'i akan mimbari, thumma nazala alqahqara, sannan ya sauko kasa da baya da baya yayi sujada a ƙarƙashin mimbari din. An fahimta ko? To wannan hadisi a nan gurin abin da yasa mai littafin ya kawo, ko kuma abin da yake da alaka da babin juma'a a nan gurin, magana akan mimbari. Cewa dai idan an yi masallaci na juma'a ana masa me? Mimbari. Shi ko mimbari matattakala guda uku ne. Wannan dai shine babban dalilin da yasa mai littafin ya kawo shi a nan a babul juma'a. Amma banda wannan akwai fa'idoji da dama cikin hadisin wanda za mu karanta yanzu kamar yadda mai sharhi zai bayyana su. An fahimta ko? Yace ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a iya koyo cikin wannan hadisi. Na farko, tabahutu tabi'ina fil ilmi wa adabuhum fi ruju'i ila al-ulama alladhina akhadhuhu min qablihim. Yadda tabi'ai suke tattaunawa cikin ilimi, tunda shi Sahal ibn Sa'ad da ya ce waɗansu mutane sun tattauna, ihtimalin lafazin na iya ɗaukan sahabbai ne, amma ihtimalin sa kuma na biyu na iya ɗaukan tabi'ai ne. Anna rijalan tamarau fi minbar rasulillah. Amma tunda har aka ce sun yi jayayya, wannan ya nuna cikin tabi'ai ne, tunda su ba su rayu da annabin ba, ballantana su ga mimbarin sa. Min ayyi udin hu, wato wannan yana nuna halaccin tattaunawa a cikin magana ta ilimin addini, dan mu karu juna ilimi, dan mu karu juna bayani, in ce ka ce, tattaunawa ta hanyar kowa ya kawo dalili kan abin da ya tafi a kai, wannan halal ne.
Wa adabuhum fi ruju'i ila ulama, da kuma ladabin tabi'ai wajen komawa zuwa ga masana, allazina akhazuhum min qablihim, wanda suka koyi ilimi tun kafin su. Kaga da suka yi jayayya ƙarshe sai Sahal bin Sa'ad, tun da shi sahabi ne ya dara su, sai ya yanke musu hukunci cewa ga membarin manzon Allah na itaciya kaza ne. Sai wannan ya nuna idan kun yi jayayya cikin harkar ilimi kuma kowa ya kasa saki, kowa ya kasa gamsar da juna dan uwansa kan batu, to sai ku ɗaukaka zuwa ga wanda ya fi ku ilimi. Wani malamin ku da kuke ganin ya fi ku bincike, sai ku je gare shi, sai ya kare ku ku duka. An fahimta ko? To tattauna ta ilimi ko yanzu ta yi sauƙi. Shi kuma ilimi da tattauna ne ake karuwa. Yanzu yana ce akwai majalisi ko majalisa ta musamman ta masu wa'azi, to a ce a ware wata rana a mako don a tattauna, ko a ware wata rana a duk bayan mako biyu don a zo a tattauna, ko wata ɗaya. Wannan ranar sai dama kafin ranar ta zo da kwana 7 ko kwana ko sati 2, sai a ce sati mai zuwa za a tattauna ne akan hukuncin kaɗa ƙuri'a cikin musulunci ƙarƙashin demokarasi, tsarin da ba na Allah ba. Mai ayoyi suka ce, mai hadisai suka ce, mai za a hango na rayuwar musulman farko, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, wanda zai goyi baya ko yaki goyon baya, mai na ka'idoji za a dogara da su a usulul fiqhi ko kuma ka'idoji fiqhiyya waɗanda za a rabuke da su wajen halaccin ka tsaya zaɓe ko kar ka tsaya, wajen halaccin ka kada ƙuri'a ko kar ka kada. A ce kowa ga littattafai, kai je ka dubo littafi kaza, kai dubo littattafai kaza, ga littattafai a malikiyance, ga na shafi'iyya, ga na Hanafiya, ga littattafai na marubuta da ga abin da aka yi fatawa a yanzu, kuma ga littattafai na fatawa wanda kwamitin fiqh na Rabitatul Alam al-Islami na duniya, fiqhun duniya suka tattauna, ga wanda kwamitin dakkan malamai na ƙasar Saudiya suka tattauna, ga kuma waɗansu marubuci, wani marubuci a Jami'atul Azhar, wani a Jami'atul Madina, wani a Indonesia, wani a Pakistan, sun yi rubuce-rubuce, littafi kaza a zo a tattauna. Kaga da haka sai ilimi ya ci gaba. Amma idan ba a leƙo komai ba aka zo aka zauna, kawai musu za a yi a tashi a ɓata yawon baki ba tare da an samu sakamako ba. Ƙarshe ma kila a yi gaba da juna, kila a yi faɗa da juna, kila wani ya ce wani ya ce kaza ne dan ya saba mu. Babu ikhlasi, babu bincike, sai gaba za mu ci gaba ba. Amma akwai ikhlasi, akwai bincike, to sai mu ci gaba. Haka sahabbai suke, sukan zo su zauna, ɗaya ya ce wa ɗan uwansa ijlis nu'minu sa'atan, zo mu zauna ko da awa ɗaya ne mu ƙara junan mu ilimi, mu tattauna kan harka ta ilimi, kai ka ce kaza ne in ce kaza. A madadin yi da mutane, a mutanen zage, a madadin zage zage, an ce sun ce kila wa kala da ɓata lokaci. Allah ganar da mu. Na biyu, jawazu irtifa'il imami anil ma'mumin fi salati. A cikin hadisin za mu koyi cewa ya halatta liman ya hau wani wuri da ya fi tudu sama da inda mamu suke, lil hajati, in akwai bukatan haka din. Ka ta'limihim kayfiyata salah, kamar idan liman na so ya koya mamu yadda ake yin sallah, sai a ɗora wani benci sama da shi, sai ya hau, sai dan kowa ya riƙa hango shi yadda ya ruku'i, yadda na sahun gaba na ganin shi kamar yadda na sahun baya ma yana ganin shi. Ya halatta a yi haka, liman ya hau wani wuri da ya fi tudu, tun da gashi manzon Allah ya hau kan minbari ya yi sallah, inda bai halatta ba da ba zai hau ba. Fa in lam yakul li hajatin fa yukrahu, in ko ba wata buƙata to ya zama makruhi. Lima rawa Abu Dawud an Hudhaifa أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أما الرجل القوم فلا يقومن في مقام أرفع من مكانهم. حديث أبو داود ya ce manzo Allah ya ce idan mutum yawa mutane limanci kare ya tsaya a wani wurin da ya fi nasu tudu. Na uku, jawazul harakati al-yasirati lil hajati fa innaha la tadurru salata. Halatin yin motsi ba mai yawa ba lil haja idan bukatan hakan ta kama, fa innaha la tadurru salata. Motsi da ba mai yawa ba ya cutar da sallah. Dan a nan gurin gashi manzo Allah ya motsi, ya hau kan minbari, ya sauko, ya hau, ya sauko har sau nawa? Har sau adadin raka'o'in. Idan raka'a huɗu ce so huɗu yake ne, in raka'a uku ce so uku, in raka'a biyu ce so biyu. Tunda ba fayyace mana wace sallah bace ba. So adadin raka'o'in. Kaga wajen hawa taku uku, wajen saukowa taku uku, hawa da saukowa taku shida. Idan raka'a huɗu ce shida har so huɗu, wato 20 da nawa kenan? 24 kenan. Motsi so 24. Dan buƙata ta kama kuma wannan babu laifi. To haka idan kana cikin sallah sai ka ga maciji ya shigo ko kunama ta nufo ka gadan gadan, kuma zaka iya mata duka ɗaya ta mutu, ka ci gaba da sallar ka, ba komai a kanka. Sai ka buge ta ka ci gaba da sallar ka. Ko wani ya kwankwasa ƙofa yana da buƙatar ya shigo, kuma ka gane kuma ka yadda ya shigo gidan naka ko ɗakin ka, kuma ba nisa tsakaninka da ƙofa, ta kuɗe ko bi ne, ka buɗe ƙofa ya shigo ya zo zauna, babu laifi. Duk wannan yana cikin hudud na alharakatul yasira lil hajati fa innaha la tadurru salah.
Na huɗu, wujubu ittiba'in nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato wajibcin bin annabi, wa anna af'alahu min sunanihi allati tuttaba, ayyuka na annabi yana cikin sunnarsa wadda dole a bi, wa yuhafazu alaiha, kuma a kiyaye ta. Don gashi sahabbai suna ganin sa yayi kaza yayi kaza, bayan ya gama ya wayo ya ce na yi kaza dan ku yi koyi da ni. Wannan sai nuna dukkan aikin da annabi ke me yake da shi? Koyi da shi yake da shi. Sai dai abin da ya shi bin kuta tabi'a albashariya, abin da ya a ɗabi'ance irin ɗabi'a ta dan adam, wannan ba za a ce komai sai kai koyi da shi ba, amma abin da yake yayi da su sigar addini da mustahabbantarwa, to dole sai an yi koyi da shi. Na biyar, wa fihi husnu ta'limihi sallallahu alaihi wa sallam, kyakkyawar koyarwar annabi, fa innahu jama'a bainal qawli wal fi'l, ya hada musu tsakanin aiki da magana. Yayi abin aikace da ba sai shiru ba, amma tare da haka sai wayo ya ce ya ko mutane, na yi haka dan ku koye ni ku san irin sallata. Kaga jama'a bainal qawli wal fi'l kenan. Alladhi yusawwiru lahum bihi haqa'iq al ashiya, wanda da irin wannan ne annabi ke koya mutane hakikanin al'amura dan su koya. Na shida, fihi dalilun ala jawazi iqamati salati li ajli ta'limi, wato a cikin nan gurin akwai halaccin a iya tsayar da sallah ko ba dan lokacin ta ba dan a koya wa mutane ita. Wa annahu la yunafi al-ikhlas wal khushu', hakan baya cin karo da ikhlasi ko kuma khushu'i, bal huwa ziyadatu ibadatin ila ibada, ƙari ne na ibada zuwa ga ibada yar uwarta. Kun gane ko? A taƙaice dai abin da wannan hadisi ke da alaka da shi ta fuskar juma'a, mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna lallai idan an yi masallacin juma'a to a samar masa mimbari. Ko ba sharadi ba ne a ce sai itacen da manzon Allah ya yi mimbari da su za a yi, duk itace, duk nau'in katakon da kai da shi ya halatta. Babban abin da ake so kar ya wuce mata takala guda uku. الحديث الهادي والثلاثون بعد المئة، حديث 31 131، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من جاء منكم الجمعة فليغتسل. An karbo daga Abdullahi bin Umar, Allah shi kare da gare shi, ce manzon Allah ce cikin ku duk wanda ya zo juma'a falyaghtasil, to tabbatar zai iya yayi wanka. Wanda duk yayi nufin ya zo masallacin juma'a to ya tabbatar yayi wanka. Fadin sa cewa falyaghtasil umarni ne. Umarni na annabi ko ana ɗaukan shi a matsayin wajibci har sai in an samu qarina allati tasrifuhu min alwujubi ila al-istihbab, wanda za ta cire shi daga wajibci, to sannan sai a ce ya zama mustahabi. Sannan kuma ga hadisin da yake cewa ghuslu yawmil jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim, wanka a ranar juma'a wajibi ne kan dukkan baligi. Da yake muhtalim ba yana nufin wanda ya mafarki yanzu ba, wanda ya mafarki kan ranar juma'a da ba ranar juma'a ba dole bai wanka. Ashe me ake nufi da muhtalim a nan? Baligi. Wajibi ne ya wanka ranar juma'a. To kaga wancan hadisi ya ce wajibun, wannan hadisi ce fal yaghtasil, lalle ya wanka. Idan aka hada su su biyu, wato suna nuna wankan juma'a ya zama wajibi kenan. Wanda akan haka wato ƴan mazhabin zahiriya suka tafi cewa wankan juma'a tilas ne, ba wani mustahabi, dole kai wanka ranar juma'a. Sai dai daga cikin su akwai wanda suka yi wata kwabar daban, suka ce amma wankan ana yin shi ne domin yinin ba domin sallar ba. Abin nufi ko da ka dawo daga juma'a kai ya halatta. A kowane lokaci ka yi shi a cikin yanki na rana, matuƙar rana bata faɗi ba sunansa yawmul jumu'ati, ko ƙarfe 5:30 ne kai wanka. Haka su suka fahimta. To amma gaskiyar zance ana yin wankan ne domin sallah din ba domin ranar ba. Kuna fahimta da kyau? Ya rage nan menene hakikanin al'amari. Idan muka ce wannan hadisi ya ce falle yaktasil, mutum yayi wanka, wani hadisin ya zo ya ce a wajiban ala kulli muhtalim, wannan lalle ya nuna wajibci. To amma qarina wadda da ita malamai suke cire shi daga wajibci su mayar da shi mustahabbanci, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man igtasala man tawadda'a yawm al-jum'ati fa biha wa ni'mat, wa man igtasala fal ghuslu afdal. Dukkan wanda ya alwala ranar juma'a, ma dalla da alwalar da yayi, ko ma ta yi daidai, ta wadatar, ta gamsar, amma wanda ya wanka to wanka ya fi. Haka ya faɗa. To sai suka yi tarko tarko a nan gurin. Waɗanda suka ce wajibi ne, idan ka kawo musu wannan hadisin su ce wannan hadisin bai kai ƙarfin wancan ba, wancan ba Bukhari da Muslim, wannan ko Bukhari da Muslim ba su ruwaito ba.
In ko an samu ta'arudi, to ana gabatar da ruwayan Bukhari da Muslim akan ruwayar wani malami da bai kai su daraja ba. Suka ce ya muna maka maganan ma mattafaqa alaihi shaykhani, kai kana kawo wani hadisi daban. Mun yadda manzon Allah ya faɗa kuma ingantacce ne, inda ba wannan da za mu yi aiki da shi, amma wannan ya fi shi ƙarfi. Kun fahimta ko? Na ɗaya kenan. Na biyu suka ce duk da wancan ya ce man tawadda yawmal juma'ati fa biha wa ni'mat wa man ightasala fal ghuslu afdal, ya ce kalmar wajib da ke cikin nan ba za mu iya ture ta ba, dan wancan bai ture ta ba. Kalmar fal yaghtasil da ke cikin nan ba za ta iya turuwa ba. To amma su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka ce yana nan a wajibcin sa ga wanda yake cikin datti. Mun ɗauke shi wajibi ne. Duk wanda ya taho daga mayanka ya je abbatuwa ya yi ta'amuli da nama, duk wanda ya taho daga gareji ga rana ta dake shi, ga bakin mai, ga fetur, ga warin kananzir da fetur da wane ne, duk wanda ya taho daga ina ne, wajibin ala kulli mutadin. Amma wanda yake tsaf tsaf bai yi datti ba, sana'arsa ba ta shiga datti ba ce ba, ba wata kura ta tare da shi, to ba wajibi ba ne, mustahabi ne yayi, in bai bai alwala ya halatta. Suka ce yin haka shine zai sa dukkan aiki da hadisan guda biyu, ka ci moriyar hadisan biyu, yadda kai imani da su kuma duk kai aiki da su a aikace. Yayi ko bai ba? Al-ahkamul ma'khudatu min al-hadith, hukunce hukuncen da za a ɗauka cikin hadisin. Na farko, zahir al-hadith wujubul ghusli li salati al-jum'ati, wal aslu hamd al-hadith ala zahirihi, wa taqaddama al-khilaf fi dhalika wa adillatuhu. Mala ya ce zahirin hadisin na nuna wajibcin yin wanka domin sallar juma'a. Asali kuma shine ka ɗauki hadisin bisa ga zahirin sa na wajibci din, amma an saɓani ya riga gabata kuma an yi bayani kansa. Na biyu, wa fihi dalilun ala anna al-ghusl yakunu li salah. Dalili a cikin hadisin akwai abin da yake nuna cewa ashe wankan ana yin shi ne domin sallah din. Wa yuqaddamu alaiha, ana gabatar da shi kafin a je sallah, wa huwa sahihu, wannan shine sahihin zance, li'annahu maqsudun laha, domin shine maqsudun wankan. Ita sallah ita ce maqsudun ayi wanka, ko wankan dan aje ayi sallah. La li yawmiha, ba wai ana yin wankan ba ne kawai dan yinin juma'a din. Khilafan lizahiriyya alladhina yarawna anna al-ghusla yakfi walau ba'da salati. Sabanin zahiriya wanda su suna ganin kawai in dai ka wanka a ranar juma'a ya wadatar ko da bayan ka dawo daga masallaci ne. Na uku, fihi dalilun ala anna al-afdal an yakuna al-ghusl qabila adh-dhahab ila salatiha. Hadisin na nuna ashe wanka ya kamata a yi shi dab da za a tafi sallah din, shine qabila adh-dhahab ila salatiha. An fahimta ko? Na huɗu, min hikmati mashru'iyyati hadha al-iktisal, wato yana daga cikin hikimar shar'anta wannan wanka, yustadallu ala annahu yanbaghi lil insani an ya'ti ila mawaqin al-ibada wa salati ala ahsani halin. Wato wannan ana iya kafa hujja da shi bisa ga cewa ya dace ga mutum idan zai zo wurare na ibada da wurin sallah ya zo a cikin kama mafi kyawu, wa ajmal hay'a, wato kuma da kama wadda take mafi ado. Allah ce ya bani adama, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Yasa manzo Allah ke yin aswaki kuma ya zai da tufafi masu kyau. Na biyar, anna mashru'iyyatul ghusl liman arada ityana salati, wato shar'antuwar wanka ga wanda ya nufin ya je juma'a ne, amma ghairuhu wanda ko ba zai juma'a ba fala yusra'u lahu al-ghusl, ba a cewa ya wanka. Wa qad sarraha bi zalika lafz al-hadith inda Ibn Khuzaimah, wa huwa man lam yatiha falaysa alayhi ghusl. Hadisi a cikin abin nan din littafin Ibn Khuzaimah ya nuna haka, wanda manzo Allah ce man lam yatiha falaysa alaihi ghuslun, wanda ba zai je juma'a ba babu wajibcin wanka a kansa. Da haka dai gaskiya zance mafi inganci shine wankan yana nan a wajibinsa ga wanda yake yana cikin datti ko wanda yake a tattare tufafinsa ko jikinsa akwai wari wanda zai cutar da mutane. Amma wanda dama ya yi wanka da safe ko ba na juma'a ba, kuma sannan baya cikin datti, in lokaci ya kware masa ya alwala ya tafi masallaci, babu wani wajibcin wanka a kansa. An gane ko? الحديث الثاني والثلاثون بعد المئة، حديث ندريد 32. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: جاء رجل والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يخطب الناس يوم الجمعة، فقال: أصليت يا فلان؟ قال: لا.
قال: قم فاركع ركعتين، وفي رواية: فصل ركعتين. An karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi, ya ce wani mutum ya zo manzon Allah na cikin huɗuba ga mutane ranar Juma'a. Fa qala, sai manzon Allah ya tambaye shi: a sallaita ya fulan? Shin wane ka koyi sallah raka'a biyu tahiyatul masjid? Qala la, sai ce ban yi ba. Qala, sai manzon Allah ce: qum farka raka'ataini, tashi kai sallah raka'a biyu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa salli raka'ataini, tashi kai sallah raka'a biyu. Dalilin kawo wannan hadisi cikin wannan babi dan ya nuna mana shar'antuwar yin sallah raka'a biyu ko da liman ya fara huɗuba. Dama in bai fara huɗuba ba, wannan kowa yadda za a yi, amma in ya fara huɗuba ne malamai suka yi saɓani. Al-Imam Malik da Imam Abu Hanifa suna ganin abin da yafi dacewa shine mutum ya zauna, tunda a lokacin ana cikin huɗuba. Suka ce sauraron huɗuba wajibi ne, kuma yin wannan raka'o'i guda biyu sunna ne ko mustahabi. Bai kamata ba ka ƙyale, ka je wajen aikata mustahabi ka ƙyale wajibi, tunda a cikin huɗuba akwai karatun Alqur'ani, dole liman ya ja wata aya don yawa mutane bayanin wani abu. Allah kuwa ya ce: wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kuma suka ce bugu da ƙari, manzon Allah ya nuna idan limami na huɗuba, ko da abokinka na zance kace masa yi shiru, manzon Allah ce faqad lagauta, kayi abin da ake kira lagaw, wa man lagha fala juma'ata lahu. Wanda ko yayi lagaw baya da juma'a, sai dai a bashi ladan sallah azhar, kamar yadda wani hadisi ya nuna. Duk wanda ya surutu liman na huɗuba, to dai shi juma'ar sa dai kan ta tashi daga aiki, zai yi sallah a bashi ladan azhar, ba za a bashi falalar juma'a ba. Haka manzo Allah bai na cikin hadisi. Sai suka ce to tunda manzo Allah ya hana daidai ka cewa mutum yi shiru, to ballantana ka zo ka ci gaba da sallah kuma. Kun gane hujjar su? Amma Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi'i su suka ce za mu yi aiki da wannan hadisin yadda ya zo ɗin nan a haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin hudubar shi da kansa yayin da wancan bawan Allah ya shigo. A wata riwaya an bayyana sunansa shine Sulaik al-Ghatafani. Da ya shigo ya zauna, sai manzon Allah ce ka sallah raka'a biyu? Ce ban yi ba. Sai yanke huduba yake masa magana, ya ce tashi kai raka'a biyu. Bayan ya tashi yayi ma ko ya umarce shi da yi, sai manzon Allah kuma ya waiwaya ya kalli jama'a, kamar yadda ya zo cikin riwayar Muslim in ban manta ba, ya ce daga yau duk wanda ya zo cikin ku ranar Juma'a limami na huɗu ba, kar ya zauna har sai ya sallah raka'a biyu. In ma ka ce wancan abin khususiya ne na wancan sahabi shi kadai aka sa, to yanzu kuma wannan umarnin fa da ya zo sabo, shi kuma ya zaka da shi? Kuma idan abokin zance ya ce da kai yin raka'o'i guda biyu mustahabbi ne, sauraron juma'a kuma wajibi ne, sai ka ce da shi ni ban sallama ba cewa mustahabbi ne, su ma wajibi ne. Ita ma raka'a guda biyu tahiyatul masjid wajibi ce. Menene hujjanka? Manzon Allah ce qum farka raka'ataini. Wannan fi'il al-amr ne a usulance, usulul fiqh kuma al'amru yaqtadi al-wujub, ya zama wajibi kenan, sai ka samu karina wanda za ta fitar da shi ta bayar da shi mustahabi. In ba haka ba, da'awar ka cewa mustahabi ne yana buƙatar dalili. Ni dai da'awar wajibci hujjata manzo Allah ce qum farka raka'ataini ko qum fa salli raka'ataini. Ni ina da hujja kwakwara, amma kai da kai da'awar mustahabbanci me a hujjarka? Baka da ita. In kuma kana da ita ka kawo mu ci ko da ba yau ba, amma dai baka da ita, ni a iyakacin sani na baka da ita. To kaga wajibi ne wancan ma wajibi ne. Bugu da ƙari, manzon Allah da kansa shi yake hudubar, ba wani mai huduba da yafi manzon Allah iya huduba. Amma wancan mutumin ya shigo ya zauna dan kuɗin ya saurari manzon Allah, manzon Allah ce tashi kai. Wato inda zaka zama limami a yau kana huduba kan wannan mimbarin, idan wani shigo ya zauna kai ma ce da shi tashi kai. Hujjar ka wannan hadisi. Ina fatan kun fahimta. Wannan shine dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma malamai suna tattaunawa cewa tahiyatul masjid ana yin ta ne domin gaisuwa ga masallaci. To ranar Juma'a galibi masallaci yakan cika ya batse har waje har kan titi.
To idan na zo ban samu wuri ba sai kan titi, zan iya zama na duba da cewa ban shigo masallaci ba, ko zan tashi in yi? Waɗansu malamai suka ce za ka tashi ka yi, domin da a ce za a samu sahu yayi yamma da masallacin nan daga nan har zuwa Benisek wajen kilomita 50 ko 70, to dole hukuncin da ya shafi ne ya shafi wancan sahun. An gane ku? Da a ce ba kowa ne a gaban mutum ya tsaya ya sallama, ya baya da sallah. To amma akwai sahu da ya kai har can gurin, as-sufufu muttasila, to haka za a ina fatan kuna fahimta. Da haka da yayan uwa, wannan hadisi na nuna mana shar'antuwar yin sallah nafilar raka'a guda biyu ko da liman na cikin hudubar juma'a. Maganar malaman da suka ce makaruhi ne a gaskiya magana ce ba mai ƙarfi ba, da haka sai a ɗauki maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi, mashru'iyyatu khutbatay al-jumu'a wa anna hadha min, haka ne kuwa shine wannan hadisin, mashru'iyyatu khutbatay al-jumu'a, shar'antuwar yin hudubar juma'a. An gane ko? Tun daga shi ya ce wan nabi yakhutubu an-nasa yawm al-jumu'a wa anna hadha min shi'ariha alladhi yalzamu al-ityan biha. Wato yin haka dan yana daga cikin alamomi da ke bayyana da juma'a a yi mata huduba, wanda lalle ne a lazinci zuwa da wannan shi'ar din. Na biyu, istihbabu rak'atay tahiyatul masjid wa ta'akkuduha, mustahabbancin yin raka'o'i guda biyu na gaisuwar masallaci da karfafuwarsu, likaunin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amara bil ityan biha hatta fi hadhihi al hal, dan manzo Allah ya umarnin a tashi ayi koda ko ana cikin huduba. Na uku, annal julus al khafifa la yuzhibu waqtaha wa sunniyataha. Dan zama da zaka yi kaɗan sakamakon rashin sani ko ka manta, sai daga baya ka tuna ko kuma liman ya ce tashi ka yi, wannan zaman da zaka yi baya gusar da shar'antuwarta da sunnarta. Li'anna ar-rajula jalasa, dan wannan bawan Allah da shigo zama yayi, fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yaquma, sai manzo Allah ce tashi, wa yusalli, ya tashi ya salla. Na huɗu, jawazul kalami halal khutbati lil khatibi, ya halatta limami yayi magana ko da ana cikin huduba, wa man yukhatibuhu, kuma wanda liman yayi masa magana shi ma ya halatta ya mayar masa da martani ko da ana cikin huduba. Wato wanda ya baiwa liman ansa ba a ƙirga shi a matsayin wanda ya lagawo. A da zaman kawo hadisin da ya ce ko da kuwa cewa kai wa dan uwanka yi shiru to kai lagawo. To amma idan liman ne ya maka magana ya halatta ka maida masa da martani cikin magana, wannan babu laifi. Na shida, an na biyar kai, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yaskutu an khata'in yarahu fi ayi hal. Manzon Allah baya yin shiru idan ya ga an yi wani kuskure, ko ta wani hali zai yi ƙoƙarin ya fadakar. Na shida, Allah ya zida fi salati ala rak'ataini. Tahiyatul masjid ana yi raka'a guda biyu ne kadai. Li'annahu la budda min al-insat lil khatib, dan zaka zo kuma ka zauna kai shiru ka saurari limami kuma ya huɗu ba. An fahimta ku? الحديث الثالث والثلاثون بعد المئة، حديث ندري 33، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يخطب خطبتين وهو قائم يفصل بينهما بجلوس. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa, ya ce manzon Allah ya kasance yakhutubu khutbataini, yana yin hudubobi guda biyu ne, wa huwa qa'imun, duk a tsaye, yafsilu bainahuma bi julus, yana rabe tsakaninsu ta hanyar zama. Wato juma'a akan yi huduwa guda biyu ne, yayi ta farko, sanai da nan jima sai ya zauna, sai kuma ya tashi ya ta biyu. An gane ko? Amma hudubobin da ana yin su da a tsaye, sai wani uzuri ya sa liman ya kasa ya tsaye, yana cikin yi, wato kamar jiri ya ɗauke shi zai faɗi, ba sai zauna ba, domin larura ce wannan, darurat bihul ma'zurat. Wannan me yake nunawa? Huduba biyu ake yi, kuma hudubobin nan duk ana yin su a tsaye. Haka hudubar juma'a take, ka'idar ta yi ta a tsaye, kuma yakan rabe tsakanin guda biyan ta hanyar zama. Zaman nan da liman ke yi ba a karanta komai a cikinsa, kawai zai zauna ne dan zama kaɗan, sai kuma ya tashi ya kawo huɗuba ta biyu. Lokacin da ya zauna shi ba abin da zai ce, ko ma mu ba a ce su ce komai ba. Daga hannu da mutane suke suna yin addu'a bid'a ne, ma anzalallahu biha min sultan. Shiru ake yi, ibadar a lokacin shine shiru din.
In kai wani abu ba shiru ba, za a tambaye ka waye ya saka. An fahimta ko? To amma za ga wani lokacin shi limamin sakamakon rashin sani shi zai cewa mutane ma ko istaghfirullah yaghfir lakum wa was'aluhu yajib lakum wa kaza wa kaza wa kaza, kaga ya ba mutane umarni, to su kuma sai su ta yi. Wani lokacin kuma shi liman ba shi ne zai ce ba, amma yana zama sai ga mutane sun daga hannu haka, ba za su sauke ba sai ilimin ya tashi, sai kuma a shafa kuma sai a abu. Komai na addini ana yin shi ne bisa ga ilimi ba bisa ga jahilci ba, kuma komai ana yin sa ne bisa ga karatu ba bisa ga na ga wani yana yi ni ma na yi ba. In ka ga wani yana yi baya wadatarwa, inda annabi ne kai zamanin shi kaga yana yi baka bukatan fatawa, sai ka ci gaba da yi har sai in ya dakatar da kai tukuna. Dan sahabbai in sun ga yana yi kai tsaye ba sa tambaye sama. Ana cikin sallah fa, manzo Allah ya shiga sallar da takalmansa, sahabbai ma duk sun shiga da takalmansu. Manzo Allah ya yi wani adadi na sallah sai ya cire takalmansa, sahabbai ba su yi wata wata ba sai suka cire nasu. Ba su san me yasa ya cire ba, dai sun cire ba ruwan su, ba sa jiran ma su tambaye shi me ya dalili, dan su sun fahimci kawai ana bin annabi ne kai tsaye. Sai da gama sallah sai manzo Allah ya ce na ga kun yi wani abu dazu, ana cikin sallah kun cire takalman ko me yasa? Suka ce kai ma ka cire naka ma muka cire. Sai ya ce yo aini mala'ika ne ya zo ya faɗa min takalmin na da najasa a jiki, ku kuma ya faɗa muku naku da najasa a jiki. Da haka idan ɗayan ku ya zo zai yi sallah nan gaba sai ya duba takalmin sai ya gani, idan akwai najasa sai ya cire, in babu ya sallar takalmin sa haka babu komai. To kaga wannan hadisi sai nuna ana yawa annabi da'a kai tsaye. Haka kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam yana sallah a tsaye ne salloli na farilla, rashin lafiya ta kama sai ya sallah a zaune. Sai sahabbai suka ga to ai mu lafiyar bakalau, sai suka tsaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ga sallah ce saura kirisku ya aiki irin na Farisawa da Rumawa. So ne waɗanda idan shugaba na zaune sai a tsaya a bayansa a zazzare ido, mutane sai a tsaye. Farisawa da Rumawa suke yin wannan. Yace daga yau an sanya liman ne don ya kasance abin koyi gare ku. Idza raka farka'u wa idza sajada fasjudu wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman wa idza salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un. Idan liman ya sallah tsaye ku ya tsaye, in yayi a zaune ku yi a zaune. Amma ba daidai ba ne ba limami ko uzuri ne yasa liman ya zauna, to duka ba mu sai su zauna. Yanzu mu kaddara nan liman zai mana sallah, ya yi raka'a biyu ya shiga ta uku sai jiri ya ɗauke shi, ya ji kamar zai faɗi sai ya zauna ya ci gaba da yin sallah a zaune. Muka yi subhanallahi muka tabbatar a'a wannan zaman nashi baya jin tasbih, ba wai kuskure ne ba, jiri ne ya ɗauke shi. To dukkan mu sai mu zauna a yi sallar a zaune. Haka fikihun mas'alar yake a sunna. An gane ko? Kun ga dole sai muna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan mu fahimci yadda al'amura suke. Allahumma amin. To wannan kenan, wannan hadisi da muka karanta mala ya ce ma yu'khadhu min al-hadith. Na farko wujubul khutbatayn fil jumu'a qabla salati, wajibcin yin hutuba guda biyu a ranar juma'a kafin yin sallah din. Wa annahuma shartan li sihhatiha, yin hutubar sharadi ne na ingantuwar juma'a, kamar idan ba yi hutubar ba juma'a ba ta inganta ba. Qala al-Halabi lam yunqal annahu sallaha bila khutba. Al-imam al-Halabi ya ce ba a ruwaito daga annabi ba cewa ya taɓa yin juma'a ba tare da hutuba ba. Walau kana ja'izan la fa'alahu walau marra, in ko da ya halatta da ko so ɗaya ya taɓa yi, li bayanil jawaz dan ya nuna halacci din. Wal wujubu huwa mazhabu ammatil ulama, cewa hudubar juma'a wajibi ce shine mazhabin da dukkan malamai suka tafi akai. Na biyu, istihbabu qiyamil khatib fil khutbatayn, mustahabbancin liman ya tsaya a tsaye lokacin da zai hudubobin nan duka biyan. Wa mazhabu Shafi'i wujubul qiyam ma al-qudrati, wato Imam Shafi'i shi yana ganin zaman wajibi a tsayuwar wajibi ne in mutum na da iko, in ba da iko ya zama mustahabi. Sauran malamai kuma suna ganin tsayuwar kanta mustahabi ce ba dole bace ba. Da akwai wanda suka ce abin da yake wajibi shine hudubar da kuma raba su. Suka ce idan limami na tsaye ya yi hudubar farko, ko da bai zauna ba, idan ya ɗan yi shiru sai kuma ya ci gaba da alhamdulillah wa salatu wa zai ta biyu, babu komai a kansa.
Ko ba da a samu alfasil bainahuma bisukut, sawa'un jalasa al-imam aw lam yajlis. Kun bin janna ko? Na uku, istihbabul julus al-yasir bain al-khutbatayn, mustahabbancin zama kaɗan ba tare da daɗewa ba cikin tsakanin hudubobi guda biyu, lil fasli bainahuma, da rarrabe tsakanin su. Wa wajabahu ba'd ulama, waɗansu malamai sun ce wajibi ne wannan zaman. Wal jumhuru ala annahu sunnatun la wajib. Malamai suka ce a'a, wa jumhurin malamai suka ce wannan wato ba wajibi ba ne, sunna ne. An gane ku? الحديث الرابع والثلاثون بعد المئة، حديث إن 34 134. Wato shi wancan hadisi da ya gabata, abin da yake so ya kawo mana huɗu ba a cikin juma'a, ga kuma yadda ake yin ta. Sannan kuma ya jama'a, wani abu mai muhimmanci, hudubar juma'a wa'azi ce da faɗakarwa kan abin da mutane suke ciki. Da haka ake son kowane mako ya zanto an yi hudubar da ta dace da abin da mutane suke ciki a wannan makon. Sannan kuma yinta da larabci wajibi ne, sai fa in an samu waɗanda ba sa jin larabci, to babu laifi a fassara musu wani abu na hudubar a cikin yaransu da suke ji, ko ma a yi da yaransu ɗin gaba ɗaya. Sai dai wajen jawo aya da za a kafa hujja da ita ko hadisi, lalle ne a ja ayar da larabcinta, a ja hadisin a larabcinsa, sannan a fassara wa mutane. Amma ba za a ja ayar ba a Hausa kaɗai ba tare da kawo larabcinta ba. Sannan kuma lallai a yi khutbatul haja, wanda da ita manzo Allah ke buɗe abubuwansa, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ko da yake waɗansu sun ce ba wai kowace juma'a ake yi ba, amma dai wani lokaci kai, wani lokaci ba kai ba, shine ya dace da sunna, kamar da Bakar Abu Zaid ya nuna. An gane ku? To wannan shine. Amma sauran zance sai ka ci gaba da yaran mutanen dan ka fahimta, dan su fahimta, dan makasudin yin huɗu ba shine isarwa mutane saƙon dan su ji, ba wai zuba larabci mutane ba sa ji ba. A yanzu ko a masallatai irin namu, idan ka je, duk cikin mutum 100 nawa ne suke jin larabcin da za su ce sun fahimci abin da liman ya faɗa daga farko zuwa ƙarshe? Yan kalilan ne, ba su da yawa. To ita ko makasudi ka sanar da mutane su san me suke ciki. Da haka lalle ya kasance liman ya sirka yaran da mutane suke amfani da shi ko suka fi ji, dan ya kasance an fahimci inda huɗu ba su ta sa gaba. الحديث الرابع والثلاثون بعد المئة، حديثنا 134، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. Manzo Allah ce idan ka ce da ɗan uwanka yi shiru a ranar juma'a, ga liman ko na huɗu ba, faqad laghauta, hakika kai abin da ake kira laghaw, daga fi'ilin lagha madi yalghu mudari, ko laghiya yalgha. Wato abin da ake nufi da shi, dukkan zance marar amfani shine lagaw. Mummune ko an ce wallazina hum anil lagwi muridun wa idza sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtaghi al-jahilin wa idza marru bil lagwi marru kirama. Mummune ba sa sauraron lagau. Lagau shine duk zance mara amfani, ba da amfani a duniya, ba da amfani kuma a addini. To wannan shine lagau. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko, wujubul insaf lil khatib yawm al-jumu'a, wajibcin yin shiru ga liman lokacin da ake huɗuba ranar juma'a. Wa qad naqala ibn Abd al-Barr al-ijma' ala wujub dhalik. Ibn Abd al-Barr ya nakalto ijma'in malamai kan wajibcin yin shiru lokacin da liman ke huɗuba, sai in wata buƙata ta kama, buƙata ta tilas. Na biyu, tahrimul kalami hala sama'il khutba wa annahu munafin lil maqam, haramcin yin magana yayin da ake sauraron khutba, domin hakan ya ci karo da abin da ya dace din na huɗuba. Na uku, yustasna min hadha man yukhatibu al-imam aw yukhatibuhu al-imam, wanda za a aka togace shi cikin wannan, wanda zai wa liman magana ko wanda liman din ya masa magana. Kamar wata buƙata ta kama za ka wa liman magana, Ana cikin huɗu ba din ka turo da wani zai musulunta, ba a cewa sai an gama sallar juma'a. Sai ka leko ta can wannan ko ta can wurin, ka daga hannu, liman ya hango ce me ke tafi da kai, ka ce ga wani bawan Allah zai musulunta. Wannan bai bata maka juma'ar ka ba, juma'ar ka tana nan. Ko kai ka shigo liman ya ce wani ka yi sallah, ka ce ban yi ba, ya ce ta shi kai raka biyu, ka ce to, da kai da liman duk ba ku yi laifi ba. An gane ku? Kaga akwai wani balaraban kauye da ya shigo manzo Allah da huɗu ba, tunda shi daga wani gari ya zo, juma'ar ma ba wajibi ba ce ba kai shi. Yana shigowa shi ba wai juma'a da ta kawo mutane ba, shi ya zo manzo Allah ya huɗu ba a samu ruwan sama. Kawai ya je to cikin masallaci ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gari fa yayi zafi da yawa, abinci yayi tsada, dabbobi suna mutuwa, abinci ya kare, ana cikin wahala, ana cikin halin kakanikai, ka roƙa mana Allah a samu ruwan sama. Manzo Allah ce to, ya daga hannu, ya dakatar da huɗu, ko ya daga hannu ya gaba da yin addu'a. Sauke hannu suke da wuya sai ga wani girgije dan ƙarami a sararin samaniya, sai ya faɗi ya rufe Madina, sai ruwa ya sauka har tsawon mako guda. Kaga wancan ma da ya zo ai shi ba ruwan su ba, ke to waye kawai shi abin da ya kawo shi kenan. Shi daga garin su ba a ruwa, kawai ya zo manzo Allah yi. Na biyu ko kuma na uku, yustasna shi ne na uku, yustasna min hadha man yukhatibu al-imam aw yukhatibuhu al-imam kama taqaddama fi qissati alladhi dakhala al-masjid wa lam yusalli. Wato kissar ta gabata ta mutumin nan da ya shiga masallaci ba tare da ya yi sallah ba. Kaga manzo Allah ya masa magana. Wa fi qissati al-arabi alladhi shaka ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-qahta. Haka kuma kissar mazaunan karkara da ya shigo ya kawo manzon Allah kukan al-qaht, fari da ake fama da shi. Na huɗu, istasna ba'd al-ulama man kana la yasma'u al-khatib li bu'd. Waɗansu malamai suka ce haka ba haramun ba ne ga mutum yayi magana in ya zanto yana nesa, nisan da baya jin huɗu da liman ke yi. Wa masallaci ya cika har zuwa nesa, to zai kasance a wurin baya jin huɗu da liman yake, sai bai magana babu, sai magana babu komai a kansa. Fa innahu la yanbaghi gudun da raƙuma ba da na guda ɗaya ta mace. Idan mutum ya yi sammako ya yi wanka ya tafi a sa'a ta farko, za a ba shi ladan kamar ya yanka raƙumi ya kyautar sadaka fi sabilillah. Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda ya tafi a sa'a ta biyu, fa ka'annama qarraba baqara, kamar ya gabatar da saniya ya yanka ya sadaukar da naman ta fi sabilillah. Wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda ya tafi a sa'a ta uku, fa ka'annama qarraba kabshan aqrana, kamar ya gabatar da rago ne mai kahonni. Sai wannan ya nuna in mutum zai yanka na ibada, layya ce, hadaya ce, a'a ibada ce dai ka yi ka kyautar da naman sadaka, to akwai bambancin lada tsakanin rago mai ƙaho da rago mara ƙaho. Dan manzo Allah ce fa ka annama qarraba kabshan aqran, mai kahonni. Inda ba wata falala mai amfanin kawo sifa din. Ina fatan kun fahimta. Wa man raha fi sa'ati rabi'a fa ka'annama qarraba dajaja, wanda bai tafi ba sai a sa'a ta huɗu, to wannan zai zanto kamar ya gabatar da kaza ne, kamar ya kyautar da kaza. Wa man raha fi sa'ati al-khamisa, wanda bai tafi ba sai a sa'a ta biyar, fa ka'annama qarraba bayda, kamar ya bayar da kwai guda ɗaya. Wa man kharaja, fa idza kharaja al-imam, idan liman ya riga ya fito, hadarat al-mala'ikatu yastami'una adh-dhikra, to sai mala'iku duk su zo su zazzauna, su ma suna sauraron huɗu ba. A lokacin duk wanda ya zo bai shiga rajistar mala'iku ba, ya dai zo ya samu juma'a, amma dai bai shiga wannan rajistar ba wanda aka rubuta ta masu zuwa a sa'a ta farko, sa'a ta biyu, sa'a ta uku har zuwa ta biyar. Yasa yake da falala ka tafi masallaci da wuri. To malamai sun tattauna wannan sa'a din ya za a karkasa ta. Asan kowa ya buɗe ido sai ke wata sa'a kenan. Suka ce wannan sa'a din tana da bambanci tsakanin kowane masallaci zuwa masallaci dangane da hawan huɗu ba da wuri ko rashin hawa da wuri. Daga lokacin da rana ta fito Zuwa lokacin da limamin ku ya saba hawa minbari, to wannan lokutan ne za a kasa su gida biyar. Na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar. Kaddara, muƙaddara rana na fitowa ƙarfe 6. Limamin ku yana hawa minbari ƙarfe 1 daidai. To kaga daga ƙarfe 6 zuwa 1 awa nawa kenan? Awa 7. Idan ka raba shi gida biyar, kowane kashi ɗaya zai zama awa 1 da minti 20. Ko wani abu makamancin haka. To kenan wanda ya tafi ƙarfe 6 har zuwa 7 da minti 20 ya tafi a sa'a ta farko. Wanda ya tafi 7 da minti 20 har zuwa 8 da kaza ya tafi a sa'a ta biyu. Wanda ya tafi 8 da kaza har zuwa 9 da kaza ko 10 da kaza ko saura kaza ya tafi a sa'a ta uku. Har wanda zai je a sa'a ta ƙarshe, wanda daga ita sai hawa mimbarin imami. Da liman ya hawa mimbari, to fa ko kai ba za ka samu ba kai, ka zai samu juma'a. Da ya hawa ya ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum salam. Manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi, wal malaikatu yatuna sahaifahum listima'il khutba ko listima'i dhikri. Da zaran liman ya minbari sai su tattare littattafan da rijistar da ke hannunsu duk su ajiye, sun wa zazzauna kuma za a saurari huɗu ba. Haka mala'iku suke. Amma kafin ya zo suna nan a dukkan kofofin nan, da wannan da wancan da wannan, idan an cika nan wurin su koma daga can, idan an cika nan su koma daga can, duk suna kallon kowa, wani ya zo a rubuta, wani sa'a ta farko, wani sa'a ta biyu, wani sa'a ta uku, wani sa'a ta ƙarshe, wani saniya, wani kaza, wani kwai. Kaga irin masu zuwa din na a gurguje su taka feda, su wake magana su. Ya sa ko wanda a gurguje, kuma wanda aka fi wa irin wannan kamun gadin, wanda gidansa ya fi kusa da masallaci ya fi saki. Yana daga gida, ai mu ba ma fitowa sai mun ji ana kada ka mata salatu. Ai ba asara kai ba, karama asara kai ba. Baka fito wasu ana kada ka mata salatu, me ka samu kenan? Kai da ya kamata ka riga kowa da zuwa da wuri, ka je ka samu sahun gaba, sahun gaban ma ɓangaren damar liman. Inda fallar take, inda aka ce inda kun san ladan da ke ciki, da bai kamata kowa, bai kamata a ƙyale waɗansu kullum suna sahun gaba sai dai a rinka kuri'a, yau wane ya samu, gobe wancan ya samu. Inda kun san ladan da ba za ku ƙyale ba, sai dai ku yi kuri'a. To kaga ai sai ka zo da wuri, kai gida idan ka ke kusa. To amma galibi sai ga wanda gidansa ke kusa, galibi taka feda suke takawa. Irin taka feda shine liman ya daga sannan musu. Waɗansu ma rakan ƙarshe suke samu. Daga can gefe su tashi suna sukon ta biyu, masu keke suna ƙetara musu sallah. Masu keke su ya guri kasu kana ce da zan ce waɗansu suna ƙetara musu sallah, ba masu keke ba, ba masu. Eh? Liman yana da falala na huɗu ba. Falala na limanci. Eh, tunda ai ba bai zama limamin ba sai da ya samu certificate na Qur'ani. Ba haka manzo Allah ce fali umman nas aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qira'ati sawa fa alamuhum bis sunnah wa in kanu fi sunnati sawa fa aqdamuhum hijra, har zuwa ga aqdamuhum sunna. Wannan shine abin kallo. Shiwa ba sa shi ba, manzo Allah baya zuwa kafin lokaci, sai lokaci ya da ya zo hawan minbari zai. Saboda haka kar mutum ya ce wai dan son lada ne manzo Allah ya fi mu. Inda liman yana tarayya da mamu cikin wannan da manzo Allah zai daga kowa zuwa. Sallallahu alaihi wasallam. An gane ko kun gane wannan sa'a ta farko da ta biyu ta uku ko? Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, a kowane yini sa'a 12 ce. Wato awa 12 da ke cikin yini, ba ya da bature ne zo kirkiro ba. Duba cikin littafin Ibn Daqiq al-Eid, Ihkam al-Ahkam sharh Umdat al-Ahkam, ya mutu sama da shekara 800 baya, amma yake maganar a awa 12 na yini. Ilimin namu ne turawa suka sace. Yace to wannan sa'o'in yini din ake kallo, wacce ce awa ɗayan farko, wacce ce awa biyu ta biyu, wacce ce ta uku har ta huɗu har ta biyar. Haka waɗansu malamai suka ce. An gane ko? To amma idan mun ɗauki wannan, wato sai mu tafi akan matsalar da za ta zo nan gaba, yin juma'a kafin zawali. Domin idan mun ɗauka rana na fitowa 6, 6 zuwa 7 sa'a ta farko, 7 zuwa 8 ta biyu, 8 zuwa 9 ta uku, 9 zuwa 10 ta huɗu, 10 zuwa 11 ta biyar, ba an riga an gama ba, ma'ana bayan 11 sai liman kuma ya fito sai a ci gaba da sallar kenan.
Sai liman ya fito, sai a huɗu ba, sai a ci gaba da sallah kenan. Wato yin halaccin yin juma'a kenan kafin rana ta zawali. Hadisin gaba zai nuna mana, za mu tattauna akan wannan kan hadisin gaba insha Allah. Kawai nan wurin abin da nake so ku fahimta, wato ku fahimci sa'a ta ɗaya da ta biyu da ta uku da manzo Allah ya bayani. Waɗansu malamai sun ce kaza, waɗansu sun ce kaza, waɗannan maganganu guda biyu da na kawo. An fahimta ko? Fa idza kharaja al-imam hadarat al-mala'ikatu yastami'una adh-dhikra. Sai mala'iku su zo suna sauraron zikiri. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi. Na farko, fihi fadlul ghusl yawm al-juma'a, falalar yin wanka ranar juma'a, wa an yakuna qabla al-dhahabi ila as-salah, ya zama kafin a tafi sallah. Na biyu, al-fadl al-madhkur fi hadha mutarattibun ala al-iktisal wa at-takbir jami'an. Na ke tare ko? Wa fihi fadl at-tabkir ilayha. At-tabkir a ciki kuma akwai falalar at-tabkir ilaiha, wato zuwa masallaci da wuri, daga albukuratu ne, bukuratan washiya. At-tabkiru ay kharaja mubakkiran. Wani ce at-takbiru, wato idan ka fassara, idan ka karanta takbiru, ma'ana idan za mu tafi juma'a sai mu tafi muna kabarbari kamar idi. Min awwal sa'atin nahari, daga farkon sa'a a yini. To wani abu da ya shafi ita sa'a din shine, idan muka ɗauka cewa daga 6 zuwa 7 da minti 20 wannan sa'a ta farko ce. To da wanda ya zo 6 da minti 5, da wanda ya zo 6 da minti 20, da wanda ya zo 6 da minti 10, da wanda ya zo 6 da minti 19, duk sun zo a me? A sa'a ta farko. Sun yi tarayya cikin lada? Shine suka ce a cikin sa'a ɗaya a iya samun fifiko dangane da wayar riga zuwa. Amma wanda suke cikin sa'a duk sun yi tarayya kamar sun gabatar da me? Raƙumi. Amma a cikinta kuma wani na iya son wani ta wata fuskar da lada tun da ya riga shi zuwa. Kun gane ko? Kamar mota dai su ɗauki mutane, waɗansu na kujerun gaba, waɗansu na tsakiya, waɗansu na ƙarshen baya, waɗansu. Na uku, alfadl al-mazkuru fi hadha mutarattibun ala al-iktisali wa at-tabkir jami'an. Falalar da aka ambata yana biyo bayan yin wanka ne da kuma yin gaggawar tafiya, mutum ya je da wuri. Na huɗu, anna tartibar thawabi ala al-maji'i ilaiha, jeran talada dangane da zuwa juma'an ne, da mutum bai zo ba da bai samu wannan falalan ba. Na biyar, annal badanata afdalu min al-baqarati fil hadi, ashe mutum ya bayar da taguwa ita ce ta matan raƙumi ya fi falala sama da ce ya yanka saniya fil hadi idan zai yi hadaya ya je aikin haji. Ga mutumin da ya aikin hajjin tamattu'i ko ya aikin haji na qirani, wato ya yanka raƙuma ya fi lada sama da ya yanka saniya. Wa kazalika al-baqaratu afdalu min ash-shati, haka mutum ya yanka saniya ya fi lada sama da ya yanka mai rago. Menene hujjar su? Suka ce manzo Allah gashi ya bambance, fa ka annama qarraba kaza, fa ka annama qarraba kaza, fa ka an da a ce yanka rago ne ya fi lada da sai manzo Allah ya fara da shi. Kun ga ko a malikiyance a wajen layya da hadaya, ko da yake a wajen layya suka ce rago ya fi, a wajen hadaya kuma yawan nama ake so, saniya ta. An gane ku? Wato idan mutum ya je hadaya ya gabatar da saniya ya fi lada, ya gabatar da taguwa ya fi lada sama da saniya, saniya kuma ta fi rago. Waɗansu kuma suna fakewa da wannan fa, cewa tunda manzon Allah ya ce raƙuma, saniya, rago mai kahonni, kaza, kwai, sai suka ce manzon Allah ya yi bayanin ababen da a iya yin layya da su ne a nan. Kaga in mun waɗannan mutanen za a yi layya da kaza, za a yi layya da kwai. Kaga wannan magana ta su ai ba za ta yi tasiri ba, ba ta yi tasiri ba, ba ta yi tasiri ba. Tsakani da Allah ba a yi layya da kaza, don bai tabbata wacewa annabi ya yi. Rago din ma ba kowane rago ba ne, irin ragon nan da ake cewa kafi zuru kamar ba za a yi layya da shi ba. Wallan zana kwai. مسألة تشهد أن الكبش الأقرن أفضل من غيره من سائر الغنم في الهدي والأضحية.
Rago mai kahonni shi ya fi fifiko sama da wanda ba shi ba cikin sauran tumaki da awaki fil hadi, wajen yin hadaya, wal udhiyya ko layya. Na bakwai, anna sadaqata maqbulatun wa in qallat, sadaka ana karbata ko da ta zama kaɗan, li'annahu ja'ala ihda al-baydati miqyasan fi thawab, dan manzon Allah ya nuna ko ya sanya bayar da kyautar kwai ta zama wani ma'auni wajen samun lada. Na takwas, annal mala'ikata ala abwabil masjidi yaktubuna al-qadimin al-awwal bil awwal wa fil maji'i ila salati al-jum'a. Mala'iku suna nan tsaye tsaye a kofofin masallaci, suna rubuta masu gabatowa su zo masallaci na farko, sannan mai bi masa, har dai zuwa wanda za su zo juma'a. Wa annahum yansarifuna, mas'ala ta tara, wa annahum yansarifuna ba'da dukhul al-imam li sama'i dhikri. Mala'iku kuma sukan daina wannan aiki na rubuce-rubuce yayin da liman ya shigo, sai su ma su je su zauna dan sauraron zikiri. Fala yakunu lil-ati ba'da sirafihim thawabu tabkiri, wato lada na zuwa da wuri kuma wanda sai da liman ya zo shi baya da wannan lada. An gane ko? Na goma, taksimu hadhihi as-sa'at al-khams min tulu'i shams ila dukhul al-imam, karkasa waɗannan sa'o'i tun daga hudowar rana zuwa shigowar liman bi nisbatin mutasawiya, za mu karkasa su daidai wa daida ta fuskar tsawon lokacin. Lokacin farko ta fuskar tsawo daidai yake da na biyu, na biyu daidai da na uku, har dai zuwa ƙarshe. Wa zakara San'ani anna sa'ata huna la yuradu biha miqdarun mu'ayyanun muttafaqun alayhi. San'ani ya ce wato sa'a a nan gurin ba a nufin wani lokaci wanda yake da tsawon awanni sananne wanda aka yi ittifaki a kansa. To in ba a nufin wannan, me ake nufi kuma kenan? An gane ko? Wannan magana ta San'ani ba sallama masa ba. Na 11, alqadimuna fi sa'atin min hadhihi as-sa'at al-khams yatafawatuna fi as-sabq aidan, fa yakhtalifu fadlu qurbanihim bi ikhtilafi sifatihi. Wato waɗanda suke zuwa a cikin kowace sa'a su ma sukan sha bamban ta fuskar rige wa ya riga wani zuwa, da haka sai wani falalarsu da kusancin su sai kasance akwai saɓani dangane da siffar zuwan su ta sha bamban, wani ya riga zuwa da minti 10 ko da minti 5. Na 12, anna fadlan nasu inda San'ani murattabun ala a'malihim bil jum'ati wa ghayriha, inna akramakum inda Allahi atqakum, fala hasaba wala nasaba wala nashaba. Malaki cewa fifikon mutane inda San'ani, a wurin al-Imam San'ani, murattabun ala a'malihim, wato yana jerantuwa ne ko yana biyo bayan ayyukansu ne da suka gabatar bil juma'a, a juma'a ko ba a juma'a ba, wa gairi hada waninta. Wato wani na samun fifiko kan wani in ya fi wani yawan aiki ko ya fi wani gaggawar yin wani aiki na alkhairi. Don Allah ce inna akramakum indallahi atqakum, fala hasaba, ba wata dangantaka, babu wani matsayi, shine alhasab, wala nasaba, ba wata dangantaka, wala nashaba, babu wata dukiya. Annashab almal. Wanda ya zo ya tafarci, wanda ya zo a sa'a ta farko ba za mu kore masa ba. Sa'a ta farko ne ya zo da wuri yana da ita, bai samu ladan zikiri ba tun da bai ba. Tun da ka bayan sa'a ta farko ko sa'a ta biyu da ka zo, akwai lada kuma nan mai ka karanta na Qur'ani. Wanda ya izu biyu ba daidai da wanda ya yi uku, wanda ya uku kuma ba daidai da wanda ya huɗu, wanda ya ƙasar haka ba daidai da wanda yake yafi shi. Ka gane ko? To amma magana cewa fifikon mutane yana jerantuwa ne akan yawan ayyukansu, wanda ya fi aiki ya fi falla, wannan fa auren San'ani kenan, ba kuma sallama masa akai 100% ba. Akwai wanda ya fi wani aiki, amma wanda aka fi aikin ya fi falala. Ina fatan kun fahimta. Abin da ake samun fifiko da shi mutum ya fi falala shine ikhlasi, ba yawan aikin ba. Duk wanda ya fi wani ikhlasi to ya fi shi. Dan za ku iya yin sallah a bayan liman ɗaya ku 100, adadin kawai inda kuka ɗaya ne, tare kuka yi kabbara, tare kuka yi sallama, amma bambanci tsakanin sallan wani da sallan wani kamar bambanci da ke tsakanin sama da ƙasa. Saboda wani ya fita da hankali, wani ya fi kusuri, wani kuma zuciyarsa tana yawo, ya za a fi ta zama ɗaya?
Ta iya wani tashi kiyamul laili ya raka a 11, kai ka tashi kai raka a 9, amma ka fi shi tara hankali cikin sallah, sai ka fi shi falala, shi ko ya fi kai wa raka'o'i. A yanzu waɗansu suna kiyamul laili da raka 20, waɗansu 23, waɗansu 30. Manzo Allah bai kara akan 11 ba, da manzo Allah da su wa biyan falala. Da aka ce yawan aiki shine yake nuna yawan falala, wannan ka'idar ba za ta kai mu ko ina ba. Dole za mu je wani wuri mu samu wani abu ya wani yin girma gaba mu rasa yadda za mu yi da shi. A cikin sahabbai akwai wanda don saboda talauci bai taɓa yin zakka ba har ya mutu. A cikin tabi'ai ko tabi'u tabi'u ko wanda yake yawa a Maiduguri ko wanda ya yi zakka ya fi so 30. Da shi da wancan sahabin wa fi falala? A cikin sahabbai akwai wanda kila so ɗaya taɓa yin aikin haji. A yanzu ana akwai wanda ya taɓa yin aiki so 20, so 30, so nawa? Wa fi falala da kai shi da ke sahabi. Kun gane? Ilzamat dai suna nan da yawa wanda ke idan kaiwa mutum su ba zai kai labari ba. Dan haka shi ma sai ce inda San'ani. Wato ya fitar da kansa, ya zare kansa kenan, ya ce a wurin San'ani fa, dan kar ka ce masa me yasa ka ce kaza. Na 13, alhadiyu alladhi yuradu bihi an-nusuk fi ma yata'allaqu bil harami wal ihram la yakunu illa min bahimati al-an'am wa hiya al-iblu wal baqaru wal ghanam. Malo ce hadaya irin wanda ake yi lokacin da aka je nusuki aikin haji, fi ma yata'allaqu bil harami wal ihram, wanda ake a wurin harami kuma ga wanda ya je da ihrami, la yakunu illa min bahimatil an'am, ana yin sare da dabbar da ke cikin al'an'am, wa hiya al-iblu wal baqru wal ghanam, sune raƙuma da tumaki da awaki, raƙuma da tumaki da awaki da shanu. Amma dajajatu wal bayda wa ghayru dhalika fala yujzi'u fi dhalika al maqam. Amma mutum ya ce zai yanka kaza ko ya je da kwai, to wannan ba zai wadatar ba wajen hadaya, li'annahu arada fi hadha al-hadith mutlaq as-sadaqa. Abinda maza Allah ya so ya kamanta ladan zuwa juma'a da wuri da shi shine kawai sadaka, amma ba wai hadaya ba ce, ballantana ku ce hadaya ake magana. Hadisi na ƙarshe a wannan babu wanda a kansa za mu tsaya, al-hadisu sadis wa salasuna ba'da al-mi'a, hadisi na 136, an Salamata bin al-Akwa wa kana min ashabi shajarati radiyallahu anhu. Ashabi shajarati fa sune wanda aka ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba wa maghanima kathiratan ya'khudhunaha wa kana Allahu azizan hakima. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قدير. Dangin falal da yake a kansu. Na farko yaddan Allah, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. An gane ko? Na biyu, anzalallahu sakinata alaihim. Na uku, asabahum fathan qariba. Na huɗu, maghanimu kathiratan ya'khudhunaha wa kana Allahu azizan hakima. Na biyar, alwa'du bi ghanimatin ukhra, wa'adakum Allahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha fa'ajjala lakum hadhihi. Na shida, kaffa aydiyan nasi ankum, ya kame hannun kafirai ba za su iya cin nasara a kanku. Walitakuna ayatan lil mu'minin wa yahdiyakum, na bakwai kenan, siratan mustaqima. Wa ukhra, wata fallar daban, lam taqdiru alaiha, za ku samu wata ganimar da yanzu ba ku samu ba, nan gaba tana nan. Qad ahata Allahu biha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Ga wata karama da Ubangiji ba ku, walau qatalakum alladhina kafaru lawallaw al-adbar. Da kafirai za su fito ku ido huɗu da su, sai sun juya baya sun gudu saboda kwarjini da Allah ba kwarjini na imani. Ashiddau ala kuffar ruhamau bainahum. Rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Ka duba irin wannan falala, sai mutum da aka wa yana cikin su. Wai wata falalar mata shi daban a wurin.
Manzo Allah aka zo aka ce masa an kashe In ko sun kashe Usman dan
Usman dan Affan. Affan,
to sai mun shiga Maka ko da ƙarfi. Yace
wa zai mun mubaya'a?
Sai sahabbai kawai suka shiga layi mutum
1400.
Kowa ya yi mubaya'a kan sai an shiga Maka ko da ƙarfi.
wa Kai ko zama a mutu.
Sun yi da Salama bin al-Akwa ya shiga
kawai a tafi. layi yi mubaya'a.
Da ya ga layin bai kare a karo na biyu, ya ga layin bai kare bai
bai sake shiga yi mubaya'a shiga yi mubaya'a har su.
Salama bin al-Akwa.
An
Salama bin al-Akwa أصحاب الشجرة رضي يتي كنا نصلي رسول الله صلى الله عليه وسلم في صلاة الجمعة.
وكان من الله عنه قال مع وآله Mun
kasance muna yin sallah tare da annabi juma'a, summa nansarifu, sannan sai mu dawo gida, hitani zillun nastazillu A lokacin
a cikin sallar wa laysa lil bihi. katangu
ko katanga ba su da inuwar da muke inuwantu da ita.
ko garu iya shiga mu
Me wannan ke nunawa? Ba za sun yi juma'a sun gama kafin zawali. An gane ku? Ko kuma a'a,
ana yin
zawali ba ba ta lokaci ba kai juma'a. Don wani lokacin tun ƙarfe 12 da kwata
zawali na yi ko 12 da minti 20.
In aka yi juma'a lokacin, idan ka fito gindin katanga za a ga kai ka shiga cikin ta ba.
kuwa kare a wannan tana da inuwa amma ba ta
Shi ne suka ce ba wai yana kore inuwa ba ne ba da ya ce
laysa lil zillun,
ba wai ya kore nastazillu bihi, ba inuwar da
ba, a zillun za mu iya shiga akwai,
amma ba ta kai
mu shiga cikin
ta rufe mu ba. Abin da yake nufi ke. Wa fi lafzin,
a wani lafazin,
kunna nujammi'u rasulillahi sallallahu alaihi zalat ash-shamsu.
ma'a wa sallama idza
Mun kasance sallar juma'a tare da annabi rana ta kauce daga tsakiya,
mukan yi idan summa narji'u, gida,
sannan sai mu dawo fa natatabba'u al-fai'a, bibitan gindin inuwa
sai mu rinka ina za mu same ta mun rasa
akan kenan, saboda zafin Madina.
hanya ta komawa gida Duk inda ka wuce irin bishiya
sai ka bi ta ƙarƙashin ta, wata katanga sai ka bi ta kusa.
Ta kana rarrafiya
kana shiga inuwa kafin ka kai gida. An gane ku?
Saboda Madina
akwai zafi matuƙa, ko musamman dai a wancan
lokaci. To wannan ba suke nuna
hadisi da shi da wanda ba shi cewa na ce muku shine da ƙarshe guda ɗaya.
a shi ko
A
shi ne wanda suke ita juma'a tana da lokuta ne guda biyu.
nuna cewa Ma qabla zawal
wa ma ba'da zawal.
Lokacin a wurin mutane na juma'a bayan rana ta yi zawali, wato daidai kenan.
da ya fi shahara shi ne yin ta da lokacin sallah azhar
Da rana ta.
ta bar tsakiya a sallace
Wani lokacin
da kuma take da shi
shine halaccin yi zawali.
yin ta kafin rana ta An gane
ko? Wato a yi ta kaman ƙarfe 11, kaman 11
kaman ƙarfe 10, da rabi, kaga duk rana ba ta
zawali ba. Ya halatta
a lokacin a yi juma'a.
Idan mutum
yi ba za ce dan me kai ba,
ya dace da sunna. To amma wanne annabi ya fi?
In aka
tara hadisan gaba ɗaya za a ga magana akan yin ta bayan zawali hadisan da ke nuna yin ta
hadisan da suke sun fi yawa sama da kafin
zawali. Don saboda haka yin ta kafin zawali, bayan zawali shine mafi yawa.
a yin ta Yin
ta kafin zawali shine ta zama kaɗan.
Amma duk da
kaɗan ɗinsa yana nuna halacci idan mutum ya yi su ba ta yi ba.
ba a cewa juma'a
Kun gane da kyau? Amma inda kuskure yake, mu ɗauka idan mutum ya yi kafin zawali
mu zo mu ce kayi kuskure,
har mu yaƙi shi
cikin addini,
har mu gina wala'i da
bara'a a kan wannan. Kuskure na biyu kuma
mu ɗauka cewa kafin zawalin wajibi ne.
yin ta ma
Wannan ma kuma ya zama kuskure ne biyu.
Dan ba wanda ya wajabta kafin zawali.
Zawali jawaz ne.
In na yi in ban yi ba na bari sai bayan
tayi, zawali kuma tayi.
Kun gane ko? Ma
yu'khadhu min al-hadith, abin da za a
koya cikin wannan hadisi.
Na farko, mashru'iyyatu fil juma'ati mutlaqan, tafiya masallaci da wuri mutlaqan,
tabkiri wato gaggawar sawa'un akanu
fi shita'in am sayfin, shin lokacin ko lokacin sanyi ne.
zafi ne
Wa yakuna
hadithul ibradi,
hadisin da yake cewa ku
sanya yawa,
wannan sai ya zanto ya kasance
khasan bi zuhri,
keɓantacce ne ya shafi azhar, domin gashi nan gurin an yi ma kafin zawali.
Na maganar ibrad.
Na biyu, hadisi jawaz salatul jumu'ati wato zahirin hadisin na nuna juma'a kafin zawali, haythu kanu thumma yansarifuna, da za ga su sahabbai a wancan lokaci sun annabi, sannan sun
zahirul qabla zawal, halaccin yin sallan yusalluna yayin sallace ta tare da juyo za su tafi gida.
Walaysa hunaka zillun a lokacin ba wata inuwa da za a yi Wa huwa sahihu kama taqaddama, shine zance mai inganci cewa halatta a yi ta kafin zawali.
yustazallu bihi, shiga cikin ta. wannan ko ya
An gane ko?
Kawai
abin da mutum zai yi idan yana so ya kaucewa sai ka sanar da jama'a
fitina, su sani
ta hanyar karatu, jama'a Kuma
sun ji. akwai wani lokaci da
abin da yake taimakawa idan ka ko mun
kawo wata koyarwa, bakuncin
ta cikin jama'a,
ba za
a ji bakuncin ba,
shahara
ko karbuwa da kake da ita cikin jama'a. Idan mutum yana da karbuwa a cikin jama'a, ya faɗakar su ɗaya so biyu, ce za mu yi juma'a ƙarfe 10
shahara, yana da ko wani lokaci ko 10:30,
ba wanda zai je masa inkari, karbuwar da jama'a sun san ba zai musu karya ba.
saboda yana da
Wannan in wani ne wanda jama'a garin ba, an fahimta ku, ya kawo kila ma sai an masa duka tukuna.
abin da ya faɗa, ba su karɓe shi a Da gwada an fahimta.
Jahilai karatu na ruwansu,
wanda ba sa su casa mutum ba wani abu ne mai wahala a wurin su akan wannan, ba abin da ya
To shi yasa nan gurin a cikin
fikihun da'awa yana da
kyau mutum ya kalli kowane irin
abu ribar da za a samu sunnar Manzon Allah
a ciki. Ita kan ba a ƙyale ta wai saboda gudun kar ba za a aiki da ita ba, kamar yadda
a ce jahili ya rikice wannan
babban malamin na Ahmad
Shakir ya faɗa.
Yace sunnar Manzon Allah ba a cewa wai ya rikice ba za a aiki da ita ba, za a
dan kar jahili aiki da ita.
To amma ya rage da ita.
na wa zai aiki
Wannan kuma bibici maganganu na malamai dan ya
sai mutum ya gane yadda mutum
wani matsayi da kaza, wani matsayi zai sa ya aiki kaza.
zai sa mutum ya aiki Yanzu misali hadisi
manzo Allah ce marra minkum munkaran
falyughayyirhu
biyadihi, faman lam yastati fa bi lisanihi, wa lam yastati wa dhalika adhafu al-iman.
lam yastati fa bi qalbihi, Ka iya tashi
yanzu ka kaɗai ka ɗauki sanda kawai ka je gidan ba za a shiga siniman nan ba.
sinima ka ce Zai yi wa
kai wannan?
Amma
cikin manyan shehunan garin nan idan alma daga juma'a ya ce yau ina neman sa.
wani kawai cewa kowa zo ƙofar gida na Duk wanda
yake cikakken mabiyina ne ina neman sa ƙofar
gida, zo ƙofar gida.
Kawai sai ce to ƙofar sinima ɗin da ke ba za a shiga ba.
da ku je duk garin nan yau ku ce
In ji ni ya shiga rediyo ya faɗa.
ya faɗa, shiga talabijin
Haka
zai yi ko ba zai yi ba?
Saboda yawan jama'ar mabiya da yake da shi da kuma an san kaɗai ba ne ba, in an hana shi to za Shi ke na sai ga abu ya tsaya.
da yake da shi da yawan cewa lalle ba shi a yi tsiya. Haka
Ibn Taymiyyah ya shiga cikin gari fa ba shi ne sarkin ba, shi ma kanshi an daure shi a kurkuku.
shi ne shugaban ba
Amma shigo cikin
gari da yake yana da yawan kan dukkan mu gidan
almajirai ya ce yau giya sai ya tashi daga aiki.
Kuma haka ake
sai da gidajen giya gaba ɗaya suka tashi daga
aiki a wannan daren.
Kuma aka zauna lafiya a gari. To amma kaga yanzu idan
wani ta shi kaɗai ga kishin sa ga shi Ahlus sunna ne ga
son
Sifa ta sunna, ga gemu, ga aswaki, ga Qur'ani a aljihunsa ko ina take. Wallahi amma duk da aka je wani wuri sai a masa duka wallahi, kuma ba wanda ya san an dake shi ba. An riga an wuce, an shiga wata duniyar daban. To wannan maslaha ya kamata mu rinka kallo ta da'awa. Kuma kila ka ce a in an dake ni ma ai na yi shahada, in ma kashe ni aka yi. Wato ba wai kowane lokaci ba ne ba shahada take zama mafi muhimmanci sama da wani aiki. Ta iya ka yi shahada amma zuciyarka ba ta gyari gyaruwar da shahada za ta maka amfani ba. A lokacin nan ka zama kana da tsawon rai ka yi aiki mai yawa wanda har ma za ka nuna shahadar ya fi maka sama da kai shahada ka tafi. Domin inda shahadar ta fi komai falala da duk sahabbai sai a karɓe su a shahada. Amma tsakanin wanda suka mutu a shahada da kuma wanda suka yi mutuwa wanda ba ta shahada ba, su suka fi yawa? Wanda suka yi mutuwa wanda ba ta shahada ba. Ko da Allah cewa wa yattakhidha minkum shuhada, ya riki shahidai minkum, kaga minkum ba ce, wani sashi na cikin ku ba ku duka ba. To amma waɗansu suka cewa ai ko mutuwa ne ba komai, ai ko ɗaure da aka yi ba komai, komai aka yi sai a ɗaure ka, wato kai kaɗai kana ta zikirinka, kila za ka tsiri da imaninka, amma waɗansu jama'a suna nan wanda in baka nan kuma shi kenan ba mai koyar da su addini. Kai ka fara ɗora sa kan suna, sai wani zo ɗora musu bid'a, kuma ba su nuna a cikin sunna da za su iya gane bambanci tsakanin bid'a da sunna ba. A lokacin nan da ɗaure kurkuku da sakin ka a fili ka faɗakar da su, wanne ba alheri? Sakin ka. Duk da cewa kila in ɗaure ka kurkuku ka samu lada ko da makamancin haka, amma ko yadda waɗannan fa la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Kuma idan kai haƙuri ko kai garaje ba, sai ka ga har lokacin da za ka yi ƙarfin da in ba za ka ɗauru ba, ba za ka ɗauku ba, kai ma kana da mutane kuma ana jin tsoron a taɓa kuma a taɓa wani abu. To kaga wannan kuma sai da lokaci, ba shi ne a zuciyarka ba. Allah ne ke arzuta kabuli da mutum da wannan baka san sirrin shi ba. Kar ka sharɗanta Allah sai da shi za ka yi dawa. In Allah ya ga dama ya arzuta ka da wannan, in bai ga dama ba ya ƙyale ka, bai arzuta ka da wannan ba. Amma kai dai ka bi tsarin annabawa wajen kiranka. الحديث 37 بعد المئة، حديث 37، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة ألف لام ميم تنزيل السجدة، وفي الثانية هل أتى على الإنسان. Manzon Allah ya kasance a cikin sallar asubahi ranar Juma'a yakan karanta alif lam mim as-sajda, tanzil kitabi la rayba fihi min rabbil alamin kenan, wato suratul sajda a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu hal ata 'ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Wannan ba mustahabi ne ko sunna karanta su a dukkan sallah asubahi ta ranar Juma'a. An gane ku? Shi ne malamai suka ce me hikimar haka? Hikimar haka a cikin alif lam mim as-sajada akwai maganar tashin kiyama. Haka a cikin hal ata alal insani akwai maganar tashin kiyama. Kuma annabi da kansa ya ba da bayanin cewa za a tashi kiyama ne ranar Juma'a. To karanta waɗannan surorin da suke magana akan kiyama a ranar Juma'a tunatar da mutane da abin da ya iya yi wa yi a wani yini. An gane ku? Fikihun matsalar kenan. Ala ahkam, hukunce hukunce, istibabu qira'ati hatayn suratayn fi salati fajr yawm al-jumu'a. Mustahabbancin karanta wannan surori guda biyu a sallan asubahi ta ranar Juma'a. Na biyu, zahir hadisi mudawamatu alaihi ma min annabi sallallahu alaihi wa sallam. Zahirin hadisin na nuna annabi ya dimanci yin haka. Saboda ne li'tiyanar rawi bi sigati kana. Dan rawi ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq Ya ce wani malami ne wannan yana cikin ɗaliban makarantar Ibn Taymiyyah ke. Wa fil muwazabati ala zalika da'iman amran akhar. Yace amma kowace juma'a ka ce sai ka karanta wannan surorin guda biyu, to wannan wani al'amarin ne kuma daban. Wa huwa annahu rubbama adda al-juhala ila i'tiqadi anna dhalika fardun fi hadhihi as-salah. In kai haka kila jahilai su ɗauka cewa ai in dai ranar juma'a ne sallar ma ba ta yi ba sai in an karanta alif lam mim as-sajda da kuma halata al insani. Wa idan ta alhalu ila an taqa hadhihi al-mafsada, idan har hali zai kai mutane zuwa ga wannan mummunan fahimta, fa yanbaghi an tutrak fi ba'd al-awqat dafa'a hadhihi al-mafsada, to sai a ƙyale wata juma'a ta zo kawai ka ki dan ka hana mutane yin wannan mummunan fahimta. Amma in mutane suna da matakin fahimta da ilimin da ba za su ɗauka wajibi ne ba komai. Walakin ta'aqqabahu San'ani, San'ani ya bayan sai ya ce ba haka ba ne. Fa kana ya ce innahu yata'ayyanu isha'atu sunan, ya ce ya zama wajibi don ta sunnar annabi kowa ya ji ta a yaɗa ta. Wa ta'riful jahili bima yajhalu, shi jahilin a koya masa mana sai a ci gaba da yi. Amma kawai sai ku ce a yi wa jahili kada ya abu, sai a ce da biyu zai kawo rubu, sai a ce ka yi haƙuri annabi ya ce, sai a ci gaba da yi. Wa ilamu bi shari'a, a sanar da shi shari'a. Wala tutraku sunnatu makhafata jahilihi, kada ƙyale sunna wai don jin tsoron jahilcin jahili. Wa ma matat sunan illa khifatul ulama min al-juhal, ba abin da ya kashe sunnoni sai kawai don malamai suna jin tsoron jahilai kar su faɗi kaza a ce jahilai su musu musu. Wala su bi uzurin suna ne ce wannan ko ba uzuri ba ne ba. Fa inna Allah amara bi iblaghi shara'i, Allah ya umarni da isar da shari'an nan. Qultu, ni kuma nace in ji shi Abdullah Bassam, wa kalamu San'ani wajihun jiddan. Wannan magana ta San'ani mai kyau ce matuƙa. Wannan shi ne ƙarshen wannan babu. Abin da muka faɗa zama da dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta farko yana cewa ya matsayin ma'aikacin da ya tashi daga ofis kai tsaye zuwa masallaci ba tare da ya je ya yi wanka ba. Sakamakon da muka je gare shi, in dai ba datti a jikinsa wankan bai zama wajibi ba, mustahabi ne. In yana cikin shigar da ba zai je masallaci yana wari ba, ba komai, juma'a su ta yi. Amma yin wanka ɗin shi ya fi falala. Wannan kuma yake cewa yaya hukuncin riƙe sanda idan limami yana huɗu ba? Manzo Allah ya rinka riƙe sanda ne kafin a gina masa mimbari. Da yana huɗu ba ne a ƙasa, tunda aka gina masa mimbari ko aka sassaƙa masa mimbari da yake hawa a kai yana huɗu ba, to sai ya kasance kuma ba ya riƙe sanda. Don haka sunna a yanzu shine mutum ya huɗu ba tare da ya riƙe sanda ba. Amma akwai malamai da suke ganin riƙe sandar bid'a ne. Shin wajibi ne ga matafiyi ya sallar juma'a? Matafiyi ba wajibi ba ne ya sallar juma'a, idan ya yi kuma ta karɓu. Yace akwai malamai da suke cewa idan matafiyi bai fita daga gida ba kafin ketowar alfijir, ma'ana sai bayan da alfijir ya keto sannan ya fita, to ya zama wajibi a kansa sallar juma'a. Wannan ba gaskiya ba ne. Matukar tafiya ta kama shi ya fita saboda wani uzuri, ba za ka ce ba shi halatta ya yi tafiya ranar juma'a ba. Don wannan maganar na nuna bai halatta bai tafiya ranar juma'a. Babu kuma wani nasi daga manzon Allah da ya ce bai halatta ba kai tafiya ranar juma'a. Ko da rana ta fito za ka iya tafiyar ka in tafiyar ka ta kama ka.
Abinda dai ba a so shine ka yi tafiya da gangan dan ka kaucewa wajibcin juma'a. Wannan shine mutum yayi haramun kenan. Na'am. A kuskure ne, don huɗu ba sunanta huɗu ba, ba wai sai an yi ta larabci ba ne ta zama ta kansa sunan huɗu ba, ko da Hausa aka yi ta sunanta huɗu ba. Matukan lokacin liman na matsayi na kan wannan mimbari din, har sunanta huɗu ba. Da aka ba shi halatta mutane su yi magana. Daidai yake idan mutum ya magana kamar yadda ake yin ta larabci ya magana, haka hukunci yake. Ya yi lagawo, idan ya lagawo kuma ba ya da sallah. Eh. To wannan dai su ne tambayoyin da suke da alaka da wannan tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya a kanta, wanda yake cewa hukuncin mace ta tsaya zaɓe, a zaɓe ta ta zama 'yar majalisa ko chairman na local government ko wani abu. Ba shi halatta mace ta tsaya a zaɓe ta, domin ya ci karo da matsayin da Ubangiji ta'ala ya bata na kasancewar galibin zamanta ayyuka na gida suka fi dacewa da ita. Shugabanci akwai nauyi mai tarin yawa, akwai kuma cakuduwa mai yawa tsakanin ta da mazaje wanda bai dace da ɗabi'ar ta ba, wadda Allah ya halicce ta akai. Akan haka kila ina jin wata ɗaya da ya wuce ko na makamancin haka, aka yi shirin hannu da yawa a Rediyo Najeriya Kaduna, wanda na je da kuma wata 'yar siyasa da aka ce za ta je, amma dai da ƙarshe ba ta samu damar zuwa ba. Don a tattauna wannan matsalar, ita ta yi magana ta fuskar addini, ni in ita ta yi magana ta fuskar siyasa, ni kuma ta fuskar addini. To duka dai waɗanda aka ce za su je ɗin ba su je ba, ƙarshe sai ni kaɗai na yi, kuma na bayyana ra'ayina da abin da na fahimta a kai, wanda har yanzu a kai nake. Ba shi halatta mace ta tsaya zaɓe, kuma idan ta tsaya lalle ku yi ƙoƙari ku kayar da ita. Kar ku zaɓe ta. Wannan ya ce manhumul jumhur, idan an ce al-jumhur ana nufin mafiya yawan malamai, kuma ya danganci karnin da ake magana akai. Galibi akan yi magana ne a karnoni na farko, ko lokacin sahabbai ko tabi'a ko tabi'u tabi'in, musamman lokacin al-fuqaha sanannu al-mujtahidun. Idan an ce zahabul jumhur ana nufin mafiya yawan su, kamar kashi 70 ko 80 ko sama da haka cikin 100 sun tafi kan mas'ala kenan. Wannan baya hana a samu waɗansu mutum biyu ko uku su saba. To kasancewar jumhur sun tafi kan zance ba shi ke nuna lalle ya zama rajihin zance ba. Ya iya zantowa rajihi, ya iya zantowa marjuh. Domin abin da ake dogara da shi shine dalili, ba wai yawan mutanen ba. Dalilin da suka dogara da shi in ya zama karɓaɓɓe ko kwara shikenan. In bai zama karɓaɓɓe ba, bai zama kwakwara ba, ko istidlal din bai dace ba, shikenan kuma sai a ƙyale musu. An fahimta ku? Na'am. Da alwala kan ba zai ba, amma mafi kyau idan mutum ya san zai shigo masallaci har a je a mitin da shi, sai ya alwala kafin ya shigo, tunda inda ya shigo wajibcin wannan raka'a biyu na tahiyatul masjid ya kama shi. Eh, abin da za a yi wa mutane nasiha shine su san da wannan. Za a shiga masallaci lalle akwai tahiyatul masjid. Jama'a mu yi haƙuri saboda gobe ma insha Allah muna nan ko? In Allah ya. Sannan a gobe da safe akwai wa'azi da ya shafi mata kadai a nan ƙarfe 10 na safe kamar yadda aka faɗa. A nan masallacin wanda zan gabatar idan Allah ya kai mu. Magariba kuma akwai wannan karatu na Umdatul Ahkam idan Allah ya kai mu bi iznihi ta'ala. Da haka sai in Allah ya kai mu goben kenan, wanda yake da tambaya ya haƙuri sai lokaci ya riga tafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.